Satin da ya gabata mun yi alkawari akan za mu yi magana akan haila. Duba da matsalolin haila da ya yawa da kuma yanda 'ya'yanmu da mu mata muke kai komo akan shi wannan magana na haila. So tarin yawa idan muka duba, idan Ramadana ya kama, cikin matsalolin da aka fi tambaya a kai akan haila ne. Haila, gaskiyan al'amari, kowace mace ta fi damuwa da haila saboda yanda azuminta yake kasancewa. Kowace mace aka gani kamar tana son ta yi azumi, amma kuma yanda hailan yake kai komo a yanayinta, ki gani jinin yana yayyankewa, ki ga jinin ya zo ba a daidai ba, ki ga jinin baya flowing, ki ga abubuwa dai da dama ana yi. Sannan ba za mu damu ba a wajen haila, misali mu nemi ilimi akan hailan ita karan kanta, mu nemi ilimi akan hailan, saboda idan an samu matsala za ki sani cewa eh, kin nemi ilimi akan ta. Ba ma nema sai Ramadan ya zo, ai ta tambayoyi, ai ta tambayoyi, ai ta tambayoyi. To gaskiya al'amari sai muka yi tunani da Malama Ikilima, sai muka ce bari mu zauna mu gani abin da za mu discussing akan hailan nan, saboda ki gane me ake nufi da hailan, saboda ki sani idan akwai matsala ma za ki gane cewa akwai matsala da za ki taimaki kanki. Kuma mu ne masu 'ya'ya mata, wanda ya kamata idan har akwai matsala 'ya'yanmu mu ya kamata su zo mana, don mu ne likitocin. Mun gane, mu ne likita. Kowace uwa likita ce wa 'ya'yanta, kowace uwa likita ce wa 'ya'ya, don su 'ya'ya suna da wani abu, duk duniya ba sa ganin uwarsu kamar uwa wanda bata san komai ba. Shi yasa idan muka duba muka gani, duk tambayar duniya 'ya'ya ba za su je su tambaye kowa ba, sai su zo wurinki, duk tambayar duniya. To idan baki sani ba, akwai matsala, akwai matsala. Shi yaro baya son wawuyan uwa. Yaro a duniyan Allah shi baya son wawuyan uwa. Shi yasa yara su wato masu ilimi, ma'abota ilimi, abinda suke cewa shine duk lokacin da yaro yayi tambaya ma uwa, ko ba ki da ansa, ki nema ansa da zaki ba shi dole. Shi yaro a dictionary shi, a littafin shi, babu ban sani ba. Shi babu ban sani ba a cikin littafinsa. Saboda haka idan kika ga abin da yaro ya fiye tambaya a kai, ya zama miki dole dole ki nemi ilimi game da wannan abun kafin ki yi shi. Idan an ce jinin haila, jinin haila jini ne wanda yake fita daga jikin kowace mace mai lafiya. Muna ganewa? Daga shekarun haihuwa, wato reproductive age, wanda yake fita duk wata. Wannan shi ake kira normal cycle. Muna ganewa? Shi ake kira normal cycle. Idan muka ce normal cycle, watan jini wanda yake daidai kenan a jikin ya mace, wannan yana nuna miki cewa ashe akwai jinin da ba daidai ba kenan a jikin ya mace. Mun gane? A shekarun aihuwa, shekarun da mace za ta iya aihuwa, jini yana zuwa wata-wata. Wannan jinin shi ake kira normal cycle. Wannan jini yana fita ne a sanadiyan idan Allah bai kaddar ciki ya samu ba. Muna ganewa? Jinin yana fita ne in Allah bai kaddari ciki ya samu ba. So mu yana nuna mana cewa majoritin mata, jini yana da cikin abin da yake nuna cewa mace mai aihuwa ce. Duk da cewa akwai tsararrun mata, tsararru wanda ba sa haila amma suna haihuwa. Mun gane? Akwai tsararrun mata wanda suke da ciki kuma suna haila. Amma bambanci shine za ki ga mata idan tana haila, tana da ciki, tana da haila, sai ki ga cikin yana ƙaruwa. Shi cikin yawanci ba a haifansa a wata 9 yadda ake saba haihuwa a wata 9, sai ki ga ya ƙaru. Muna gane wannan? Sannan na tsallake ku. Wannan jini yana fita ne a sanadiyar idan Allah bai kaddara ciki ba ya samu. Mun gane? Akwai abin da muke ce mishi wato menstrual cycle, wanda shi wani canji canje canje ne na ƴa mace. Mun gane wannan? Shine menstrual cycle da ke za ce cycle ɗinki, ana wani turanci sai a ce cycle ɗinki ko period ɗinki, ko ba ana faɗan haka ba? Now, wannan ƙwayoyin halitta suke ba da gudumawa, ko wasu ƙwayoyin halitta wanda suke ba da gagaruman gudumawa wanda yake shafar cikin mahaifa da kuma ƙwayoyin halitta. Muna ganewa? Saboda akwai wasu ƙwayoyin halitta wanda za su fara renon wa'annan ƙwayoyin macen. Shi ƙwayoyin halitta suna nan daban, wanda wa'annan za su fara renon ƙwayoyi su taimake wannan mahaifar. Now, wanda wa'annan ƙwayoyi ƙanana suke, ƙanana ne sosai su a cikin ɗan adam. Amma abin nufi, duk wata akwai wasu number of wayannan ƙwayoyin halitta, number of wayannan ƙwayoyin halitta wanda suke tasirantuwa da girma kaɗan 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 har ranaku 14.
14 days. Muna ganewa? Za su suna nan ƙanana ne, amma akwai wasu lambobi daga cikinsu za su fara tasirintuwa, suna ɗan girma, suna ɗan girma, da yake suna da yawa. To idan suka fara girma, suka fara girma, suka fara girma, wannan girma za a samu wasu numbers haka har zuwa kwana 14. Ana kyautata zaton wannan kwai guda ɗaya ya yi girma a cikinsu wanda zai fi duka girma. Sannan wanda ya girman nan ana ce masa dominant follicle. Muna ganewa? Shi ake kira da dominant follicle, shine wanda ya rinjaye su duka kenan. Shine dominant follicle ɗin nan da ya rinjaye su duka. Zai fashe, watan zai fashe sai releasing ɗansa kenan. Muna ganewa? Idan ya fashe, shi ake kira ovulation ɗin nan. Mun gane ovulation da ake faɗa? Waɗannan ɗin nan da suke faffashe, suke ƙanana ƙanana nan, su girma, su girma a ranakun 14n nan. Idan suka girma, to ɗaya zai zo ya girma ya fi su. Idan ya girma sai ya fashe. Wannan shine ake kira ovulation. Wannan ovulation ɗin, kullum yau ina so in jawo maza hankali. Idan kika lura, idan mace tana da problem ɗin rashin haihuwa, tana da problem ɗin rashin haihuwa, sai a je asibiti ga likitoci suna monitoring wannan ovulation ɗin. A wannan ovulation, duk lokacin ovulation ɗinki zaki ga kina buƙatar jima'i, sha'awar ki ƙaruwa take yi. Mun gane wannan? A lokacin ovulation, mata masu aure a nan sun gane me nake nufi. Sai ki ga ko sha'awar ki tana karuwa a lokacin. Ita mahaifa wannan yanayin tana buƙatar me? Tana buƙata, saboda yana ba da signal ne na ciki a wannan yanayin. Mun gane wannan? Sannan wanda effect ɗin estrogens ne ya taimaka wajen haka. Wannan estrogens ɗin da muke faɗa, muna ganewa? Estrogens ɗin da ake faɗa su ne wasu ƙwayoyin halitta wanda ya jikin ƴa mace, wanda ya dominating sauran ƙwayoyin halitta a jikinta. Muna ganewa? Shi wannan estrogens ɗin shi yake sa idon mace ya yi kyau, shi yake sa idon mace ta yi nono, yake sa mata baya, yake sa fata ta yi duk wani features ɗin ya mace da kika sani. Wannan estrogens ɗin su suke ba da gagarumin gudumawa. Shi yasa sau tarin yawa idan estrogens ɗin suka yi ƙasa a cikin mace, hailar ki komai idan ya normalizing, za ki ga estrogens ɗin ki cikakku ne, suna da lafiya. Yawanci ciwon kan mata, da minti kaɗan ki ji an ce tana da iskokai, tana da kaza, tana da kaza. Wannan ciwon kan mata da kika gani, majority idan estrogens ɗin yayi ƙasa yana affecting ɗinsa. Sannan idan kina da abnormal cycle, wannan estrogens ɗin suna da matsala, yana iya baki abnormality na cycle. At the same time, idan kika ga yarinyanki nonon ta ya tattare, nonon ta ba shi da ba bai cika sosai ba, ki gan shi yarinya ne karama da ya kamata a shekarunta a ce nonon ta suna da lafiya, sai ki ga sun tattare. Majority zaki samu wannan estrogens ɗin suna da matsala, sai ki ga yana sa mata ciwo barkatai. Ki ga macen da ya kamata ki ga fatan ta da kyau, ba shekarun menopause ta kai ba, amma baya yin daidai, to wa'annan estrogens ɗin suna da matsala. Maybe with time sai mu faɗa yadda ya kamata a gyara su. Mun gane wannan? Tun da yanzu haila ake ko? Ita kuma cikin mahaifa ana kiranta endometrium. Wannan endometrium ɗin, wannan shi hormone ɗin idan ya kama, yana kama shimfiɗa, a hankali a hankali yake ƙara kauri. Mun gane? Idan mace ta kai ovulation, shi cikin ya mace, yadda Allah subhanahu wataala ya halitta, Allah ya halicci cikin ɗaya mace wani iri. Wannan lokacin ovulation ɗin, iyayenmu na da, Allah ya saka musu, kuna gani su ba su san wannan ilimin ba yanzu da ake faɗa. Amma duk lokacin da yarinya ta fara haila, sai a ce miki to yanzu namiji ya zama miki danger, dan sun san mace mai haila ita take haihuwa. Sai a gaya miki kar ki riƙe hannun ɗa namiji, ɗa namiji masifa ne miki, kaza kaza, a dinga kiran ki. Muna ganewa? Endometrium ɗin nan shi kuma wani hormones ne wanda Allah yake masa shimfiɗi. Ana masa shimfiɗi, a sake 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 shimfiɗi. Haka za a yi ta shimfiɗa shi a mahaifa, a shimfiɗa a mahaifa, a shimfiɗa a mahaifa, haka za a zo har ya zo ya kauri. Muna ganewa? To a lokacin da aka samu wannan ovulation ɗin, idan Allah ya ƙaddari ciki, bayan an samu cikin sai a samu fertilization. Muna gane wannan? Shi kwan shi kuma sai ya zo ya kwanta akan endometrium ɗin. Wata idan aka mace ta samu ciki, wannan shimfiɗin da Allah subhanahu wata'ala ya yi ma cikin ya mace, Allah ne yake sa shimfiɗin da ikon Allah sa da ikonsa, sai ya sa shimfiɗin shi. Ciki na shiga, dama lokacin ai mahaifa ta riga ta ba da sign. Shi yasa yawanci idan kika lura, idan kina da ciwo, misali kamar su cyst, su fibroid and other things of that sort, in kina da shi sai kiga ciki ko kuma wani irin ruwa ya taru miki a ciki, ko wani lokaci sai kiga kina ba da sign ɗin kamar mai ciki.
Ki ta amai, ki ta tofar da yawu, ki ta abubuwa, ki ta abubuwa. Saboda shi ciki abin da ya saba da shi foreign body shine wannan shimfiɗan da Allah Subhanahu Wataala yake masa na ɗaukan ciki. To duk wani bako in an ji a cikin ya ji kawai ya masa nauyi, sai dinga baki sign ɗin ciki. Mun gane wannan? To Allah ne yake wannan shimfiɗin. Mun gane? Sa'annan wanda dama wannan abin da muka faɗa kamar yayi kaurin nan, yayi kauri, Allah Subhanahu Wataala shi ya shimfiɗa shi. To idan ciki bai samu ba, in ciki bai samu ba, muna da yara mata masu haila, muna da mace wanda mijinta baya zama, haka ne? Muna da masu family planning, haka ne ko? Allah Subhanahu Wataala ya shimfiɗin ciki, ba a samu ciki ba. To idan ciki bai samu ba, akwai wani ƙwayan halitta wanda ake ce masa progesterone. Progesterone dama majority kenan shine wanda muke da su ko? Muna da estrogens, muna da progesterone ko? To sai shi kuma ya fara hawa. Wannan progesterone in ya kai kwanakin da ya kamata a ce ciki ya hau, bai hau ba, to sai ya fara hawa. Yayi ta hawa, yayi ta hawa, yayi ta hawa, yayi ta hawa. She kuma idan ya kai wani mataki babu ciki, waton babu implantation kenan akan wannan endometrium din, shikenan sai ya fara ƙasa kuma. Yayi ta ƙasa, yayi ta ƙasa, yayi ta ƙasa, yayi ta ƙasa, ciki babu a lokacin da ya ƙasa kenan. Babu kuma abin da zai supporting ɗin wannan shimfiɗan da Ubangiji ya shirya saboda wannan jaririn a wannan lokacin. Idan ya yi ƙasa, ana ce masa progesterone withdrawal. Shine progesterone withdrawal. So sai mahaifa ta yi kuka, mahaifa sai ta yi bori, mahaifa sai ta yi kuka. Wannan kukan da mahaifa za ta yi ita ce haila. Kun gane? Kukan da mahaifan nan za ta yi ita ce haila. To shikenan sai ya fita kuma a matsayin al'ada. To ya karkaɗe wannan abin da ya kamata a lokacin sa, ya karkaɗe shi kenan, ba a samu ciki ba, ya karkace. Ita haila wacce ta fara da wacce ta saba akwai bambanci. Wacce ta fara da wacce ta saba akwai bambanci. Yau zan gaya miki akan yarki, idan kin samu yarki tana da matsaloli irin wannan, yanda za ki yi sai ki gyara wannan matsalar. Shi wacce ta fara haila, mace da ta fara haila, duk normal ta fara haila, in ta fara haka zuwa shekara 2 ta fara haila, shekara 2 ta fara haila misali, a wannan shekara 2 da ta fara haila sai jini bai normalizing ba. Za ta yi bayan 3, wata 3 sai ki gaba jini bai zo ba, wata 4 jini bai zo ba, wata 5 jini bai zo ba. Ki ɗauki shekara 2 kina monitoring ɗinta. Shekara 2 ake monitoring ɗin wannan 'yan da ya kamata yi haila. Mun gane? To tana haka ko wacce ta fara ana son ran kowane wata za ta kira, amma ba ta yi ba. To a shekara 2 nan idan ya wuce shekara 2 shine ta samu matsala. Idan ta wuce shekara 2 ta samu matsala. Muna gane wannan? Sannan mace na fara haila aƙalla ba ƙasar ba tana fara haila a shekara 8. A shekara 8 akwai wayansu 'yan tsararru, muna ganewa, daga shekara ko idan ya yi ƙasa da shekara, ana iya fara haila a shekara 8 ko ƙasa da shekara. Akwai abin da ake kira masa premature menstrual cycle ko menarche. Premenstrual menarche ana ce masa menarche, premenstrual menarche kenan, ko precocious. Wata shine wanda bata kai shekara 8 ba, bata kai shekarun ba, amma za ki ganta tana haila. Ko samun cases da wanda bata kai shekara 8 ba tana haila. Muna ganewa? To kamar mu a nan irin wajajenmu na Afirka, yaranmu ƙanana ba sa haila. Muna ganewa? Ba su fiye yin al'ada ba a wannan shekarun. Ba saboda komai ba, saboda akwai abin da a jikin ɗan adam, a jikin mata, akwai wanda ake kiran shi leptin theory. Wannan leptin theory ɗin, abin da ya ɗauka shi wannan leptin theory ɗin ba, yana ɗaukan kitse ne, wani kitse ne wanda yake jikin ya mace. Shi wannan leptin ɗin, abin da kawai yake boosting ɗin wannan leptin ɗin, yawanci abinci masu kyau ne. Abinci mai kyau irin proteinous food ɗin da yake boosting ɗinsa. Idan muka duba yaran mu a nan, yaushe kika ga kifi bare nama? Yaushe kika gani? Ga uban wahala, ga yanayin abincin ma babu balance diet. To yawanci mu a nan sai ɗaiɗaiku ne zaki samu. Wataƙila irin yaran ejebo ejebon nan, one or two yawa ejebo ejebo ne zaki samu masu shekara 8 ɗin. Amma irin yaran mu na ejekpa ko da kyar ake samu.
Gaskiya age backward children ba, da kyar ake samu a cewa mai shekara 8 yana haila. Amma yaran Larabawa, yaran Turawa, saboda yanayin jikinsu da ƙibansu, za ki ga suna wannan haka. Mun gane wannan? Sa'annan bayan nan shi ana haila ne ko normal haila daga shekara 11, 12 zuwa 13 har 14. Muna ganewa? Amma idan mace ta kai shekaru 14 nan, ta wuce 14, kika ga bata yi haila ba, kika ga bata yi haila ba, to tabbas akwai matsala. A lokacin ake zuwa a je a nemi likitoci. Amma abin da zaki gane shine akwai abin da ya kamata mu gane cewa idan mace a wannan shekarun da muke magana, shekaru wannan a 14n, idan babu gashin hammata, idan babu nono a jikinta, idan babu wani features na balaga da ya nuna yanayi na balaga a jikinta, to wannan yarinyan a wannan lokacin dole a kai ta wurin likita. Muna ganewa? Amma idan akwai nono a jikinta, akwai gashi a jikinta, sai bata yi haila ba a shekara 14, bata yi ba a 15, muna ganewa, bata yi ba a 16, ba za a tunkari likita ba sai a lokacin da ta kai shekaru 17. Muna gane wannan? Lokacin da ta kai shekaru 17, to lokacin ne za a ce tabbas akwai matsala, sai a nemi likita. Muna ganewa? To amma idan akwai wasu canje-canje kamar na faɗa kin nan, saboda haka kawai sai a sani cewa a ba matsala ce, amma dai sai ya kai shekara 17 ɗin nan. Su medically, a medical ya kamata mu san cewa akwai bambanci tsakanin kwanaki na musulunci a haila zuwa kwanaki su yanda Turawa suka yi nasu, 'yan asibiti kenan. Mu a musulunce mace tana iya yin haila kwana 1 da yini, haka ne ko malama? Kwana 1 da yini, Islamically tana iya yin haila kwana 1 da yini. Ta aihu, ta yi haila yanzu yanzu ya fito, ta gama kenan. Haka a haihuwa ma akwai masu haihuwa haka. Mun gane wannan? A haihuwa ma akwai masu haihuwa, amma su medically kwana 2 ne. Muna ganewa? Kwana 2 ne. Su kuma a asibiti kwana 2 ne zuwa kwana 7 shine normal haila. Kwana 2 ne zuwa kwana 7 su ne normal haila. Mun gane wannan? Amma dai mu kuma kwana 1 ne zuwa kwanaki 15. Mafi yawan malamai sun yarda haka. Kwana 1 zuwa kwanaki 15 shine normal period. Mun gane bambancin? Sannan ƙwayoyin halitta sun bambanta na mace, ana kamar da ake ƙirga su. Mafi tsayi, amma mafi tsayi, waton cycle ɗin mace kuma, ita cycle ɗin mace su yana farawa ne a kwanaki 28, 29 zuwa 30. 28, 29 zuwa 30. Idan mace ta fara al'ada, randa ta fara al'ada, akwai kirge da muke samun matsala. Randa mace ta fara al'ada, a ranar ake ƙirga al'adanta. Ba ta wuce ba, wannan ne yake rikita mutane yawanci. Kina fara al'ada, shi yasa malamai suka ce idan zaki idda, ranar da kika fara al'ada jini ya zo miki, idan jini na uku ya zo a ranar da kika fara al'ada ya ce ya mai da aure, to ba bai mai da aure ba, sai ya biya sadaki. Muna ganewa? Na. Eh, ba. Kuna ganewa? Majority malamai abin da suka faɗa kenan. Muna ganewa? Majority malamai abin da suka faɗa kenan. Idan har kika zo a wannan yanayin kika yi, kuma kun ga saboda jinin mata ya bambanta, wata tana iya yin idda shekara 3. Haka ne? Wata na iya idda shekara 3 tana idda. Yaya? Saboda jininta. Muna gane wannan? Saboda jininta, ita haka yanayin jininta yake. So shekara 3.
Zan karɓa miki daga nan. Zan ɗaura miki daga nan.
To shikenan. Muna ganewa? To yanzu kuma zan handling mic ma Malama Ikilima, ita kuma sai ta, Malama Ikilima kuma sai ta proceed, because dama mun ce za mu yi lecture mu biyu ne da ni da Malama Ikilima ko? Saboda haka wannan shine shimfiɗan da zaki gane cewa menene hailan yarki. Idan har akwai problem, yadda zaki gane, yadda zaki gane kwanakin hailan, yadda zaki gane colon, yadda zaki gane waye. Insha Allah rabbi. Bismillah.